أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الكاتم والهادي إلى صراطك الله المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ahalin da ke cikin wannan gida mai albarka, mune kowa da kowa fata alkhairi. Alhamdulillah, game da 'yan uwa almajirai waɗanda suka kasance cikin buƙatu, sun buga sun buga abin ya gagara. To alhamdulillah, kar a yi zuciya, a jarraba wannan aiki. In Allah ya sa yarda, za a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, za kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Wato za a sami allon ƙarfe. In aka samu allon ƙarfe, sai a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim a jikin allon ƙarfen. To mimun ɗin nan sai a buɗe shi. In aka buɗe mimun ɗin, sai a rubuta buƙatar da ake buƙata a ciki. Sai a yi wurdin Yasin ɗin ƙafa bakwai kamar yadda ake aikata ta. In Allah ya sa yadda, in aka yi wannan aiki, za a gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, za kuma a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. In ka kammala wato Yasin ƙafa bakwai ɗin nan, za ka yi salatul fatihi 11, za ka yi inna anzalnahu 11, za ka yi alam nasharaha 11, za ka karanta iza ja'a 11. Sannan za ka yi sadaka ne da nono. In Allah ya so da ranar farko kenan, rana ta biyu za ka yi sadaka da ƙwai, rana ta uku za ka yi sadaka da dibino da aya. Alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kwana uku ake dama ana aikin. To ranar na huɗu ba za ka yi aikin ba, sai ka sai abin yanka ka yanka. Muhammad sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za a kalli ikon Allah in Allah ya so yarda. Idan mutum da daddare yake wannan aiki, to da safe ya kamata ya rinƙa yin sadaka, kuma kullum ya rinƙa haɗawa da sadakan ƙosai mai zafi. In Allah ya so yarda, amma ba a samu dai ƙosai mai zafi ba, maka ko da makamancin haka ne, ko da masa, amma ya zama mai zafi. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Alhamdulillah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.